Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna cikin wasu yanayyuka masu wahala, abinda ake ta jira ya faru, to gashi nan dai yana shirin faruwa, shine ƙasar Rasha ta kai wa ƙasar Poland hari da jirgi Shahid. NATO ce, Poland ɗaya ce daga cikin ƙasashen NATO. Sashi na 5 na dokokin gudanarwar NATO ya tabbatar da cewa duk ƙasar da aka kai wa hari a cikin NATO, to kamar an kai wa ƙasashen NATO gaba ɗaya hari ne. To zuwa yau wakilin Amurka wanda ake kira suna Joe Wilson ya bayyana cewa Rasha ta kai wa Poland hari, ɗaya daga cikin ƙawayen ƙawancen tsaro na NATO, ta kai mata hari da wani drone ƙirar Iran mai suna Shahid. Da Shahid aka kai wa wato Poland hari. Abin da yake nuna lallai Rasha ta fara shirya mamayar zuwa wato Europe kenan. Dama mun sha faɗa, shi fa kullum Putin bai taɓa haƙura da manufarsa ba. Kuma sun tare shi ne a Ukraine a matsayin madatsiyar da suka datse shi a nan, saboda in ya gama tsallakawa can zai koma. To ga shi bai gama ƙarasa su a Ukraine ɗin ba, ya yi ɗan waken zagaye, kuma yanzu ya fara kai hari ƙasar Poland, wanda wannan labari ne da ya girgiza duniya saboda rigimar NATO suna ta ƙoƙarin kar a yi, to yanzu gashi nan an zo. Abinda suke datsewa a 'yan uwa kamata ku sani, ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare takularsa ake yaƙi, ta kowane ɓangare. Wannan taɓa network da aka yi, tsokanarsa aka yi. Kowa so yake harkar nan ta wato Venezuela ita ma tsokana ce, sun kasa, sun kau da kai. Duk inda suke ake tsokanar su, kau da kai suke yi, saboda sun san rami ne da an fara yaƙin, sun san halin da ake ciki, sun san a yanzu dai an fi ƙarfin su, kuma ba abin da zai sa a yi swifting cikin sauƙi na super power kuma su wofanta, su wulaƙanta, su tozarta, sai yaƙi. Yaƙin ba lokaci zai ɗauka ba, amma fa zai rusa su. Kuma wannan shine abin da suka tsana. A yanzu dai Putin ya shirya yaƙin duniya ya ɓalle ɗin, abin da zai faru ya faru, ya kai wa NATO hari, sai kuma mu ga abin da NATO ɗin za ta yi. Zuwa yanzu dai NATO ta yi umarni a rufe sararin samaniyar gaba ɗaya ƙasar Poland ɗin. Wataƙila su ma za su fara ɗaukar manyan hare-hare ne su fara turawa a madadin NATO. In dai sun fara responding, to shi kenan fa yaƙi ya ɓalle tsakanin NATO da Rasha. Kamar ka ce in ba a manta ba, dama Rasha fa sun yi signing agreement tsakaninsu da Iran. Kar ku manta zo na yan uwa. Idan Iran na yaƙi, Rasha na yaƙi, in Rasha na yaƙi, Iran na yaƙi. Saboda haka yanzu za a yi ta ganin kayan Iran a cikin Europe suna sauka, wayannan missile su Fata, su Shahid, su waye, za a yi ta ganin suna sauka, wanda su ne haɗarin da aka nufa. Kuma duk kayan yaƙin ma da ba a san da su ba, an shirya wannan abin ne sai NATO. Kar ku manta, Putin yana cewa bai fara fito da makamansa na faɗa wanda ya shirya su ne latatsin ba. Ya shirya sai lokacin da zai faɗa da NATO da Amurka sannan zai fara amfani da irin wayannan makamai. Su ma Jamhuriyar Musulunci ba su fito da makamansu ba sai asalin yaƙin ya zo sannan za a fito da su. China bata fito da asalin makamanta ba sai yaƙin ya fito sannan za a fito da su. Duk da mu ma mun san cewa su ma NATO suna da ɓoyayyun makamai da suka ƙirƙira domin masifa da bala'i, wanda su ma ba su fito da su ba sai lokacin da yaƙi ya sannan za a fito da su. Saboda haka lokaci ya yi, rigingimin dama tun daga taron shekaran jiya, yan uwa, yake nuna cewa fa an yi shifting super power. Dole ne yanzu su fito su yi wannan yaƙin, kuma koyaya ne ma dole su tsokane su fito su yaƙi saboda su cimma manufarsu ta kafa sabuwar duniya da za mu shiga yanzu. Har yanzu dai wato jirage na Rasha suna ci gaba da kewayawa da kaiwa da komowa a cikin sararin samaniyar Poland. Yau sojojin na Poland suna cewa "Russian drones violated our airspace several times." Wato jirage marasa matuƙa na Rasha suna ci gaba da kutse a sararin samaniyar su several times, lokuta mai yawa. Ma'ana ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne. Kun ga several times aka ce, da yawa kenan. Saboda haka kenan an ci shigo Ana kaiwa da komowa, kuma ana kai hare-haren wanda suke nuna har yanzu dai muna jira mu ji motsi da zai motso musu, wanda wannan hare-hare an ce an fara, wanda Donald Trump yana cikin meeting, saboda masifar abin ya fito daga meeting din, saboda ya san abu ne wanda yake zai iya jiwa duniya wani ɓangare daban wanda ba su tunani ba, wanda da sanin sa ne kai tsaye aka yi, ina ganin da shirin taron ma ba zai yiwu ba. Za su tsaya ne su zauna kan control room suna kallon me yake faruwa. Amma alamar tun da ba su shirya ba, su ne suka kai harin ba, kai masa aka yi. Kun ga abu ne wanda yake nuna abu ne ya zo musu bazata, duk da sun shirya su kai mai hari tuntuni. Wataƙila ganin shirin ne ya sa shi ma sai ya ga to me yakon su kai mun, barin kai musu, kamar yadda suka shirya mamayarsa a Ukraine, kafin su mamaye shi su fara harba masa makami ya fara, kamar yadda suka yi shirin mamayar Gaza, kan su mamaye su mutanen Gaza suka fara. To haka ne shi ma tsari, in ka ga makiyinka tabbas zai maka sharri, to kaka bari sai ya ma sannan a zo a ce ya haƙuri. A'a, kare kanka, kamar yadda suke faɗa, in da abin da suke yi su ce wai kare kai ne, self defense ne. Allah ka ba mu cewa lafiya.